بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Karatun littafin Sahih al-Bukhari, muna kan gaban koya mana yanayin surorin da ake karantawa ko yanayin karatun sura, karatu da ake yi na Fatiha da sura gaba ɗaya. Kowace sallah malam ya kawo mana waɗansu surori da aka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an samu yana karantawa ko yana karanta wasu surori a ciki. To da waɗannan ne malaman fiƙihu suka tattara dukkanin bayanai, suka fitar da waɗansu fiƙihohi na cewa sura kaza a karanta mata surori iri kaza, abin sallah kaza a karanta mata surori iri kaza, sallah kaza a karanta surori iri kaza. To wasu sun tattauna da dalilai wanda yake na hadisi kai tsaye, wasu kuma akan kiyasi. Wannan babin in muka kammala shi ko waɗannan babuka, insha Allah za su fito mana da yadda al'amarin suke fili. Wasu kuma sun karhanta cewa makaruhi ne ka karanta sura kaza da kaza, iri kaza, tsawo kaza a sallah kaza misali. To in muka kammala babin, in Allah so, kadiyar surori za ta fi fito mana fili. Wasu ka ce kar ka fara sura baka gama ba, makaruhi ne, sai ka kammala ta duka. Wasu ka ce a za ka kammala, an samu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi haka. Wasu ka ce a nafila aka yi, ba a farilla ba. Wasu ka ce abin da ya yi a nafila zai yi a farilla, ba wani babbanci. A taƙaice dai yana da kyau mai da himma kan sanin dalilan. Lokacin da muka kammala babukan, in Allah so, amsa za su fi fito mana fili. Na malam, bismillah, karanta mana.
باب الجهر بقراءة صلاة الفجر. وقالت أم سلمة: طفت وراء الناس والنبي صلى الله عليه وسلم يصلي ويقرأ بالطور. حدثنا مسدد قال: حدثنا أبو عوانة عن أبي بشر عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: انطلق النبي صلى الله عليه وسلم في طائفة من أصحابه عامدين إلى سوق عكاظ، وقد حيل بين الشياطين وبين خبر السماء، وأرسلت عليهم الشهب. فرجعت الشياطين إلى قومهم فقالوا: ما لكم؟ فقالوا: حيل بيننا وبين خبر السماء وأرسلت علينا الشهب. قالوا: ما حال بينكم وبين خبر السماء إلا شيء حدث، فاضربوا مشارق الأرض ومغاربها وانظروا ما هذا الذي حال بينكم وبين خبر السماء. فانصرف أولئك الذين توجهوا نحو تهامة إلى النبي صلى الله عليه وسلم وهو بنخلة عامدين إلى سوق عكاظ، وهو يصلي بأصحابه صلاة الفجر. فلما سمعوا القرآن استمعوا له، فقالوا: هذا والله الذي حال بينكم وبين خبر السماء. وهنالك حين رجعوا إلى قومهم وقالوا: يا قومنا، إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. فأنزل الله على نبيه صلى الله عليه وسلم: قل أوحي إلي وإنما أوحي إليه قول الجن.
طيب، باب الجهر بقراءة صلاة الفجر.
Al-Imam al-Bukhari ya ce babin da zai nuna mana ana bayyana karatu ne a sanda kake karatu cikin sallah na subahi. Sai ka wannan hadisi da ya fara tukunna da zancen Aisha, Allah ya kara mata yadda, ya ce ko Ummu Salama, ɗaya daga cikin Ummul mu'minina. Wa qalat Ummu Salama: duftu wara'a an-nasi wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yusalli wa yaqra'u bit-tur. Nayi dawafi a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato bayan mutane. Annabi sallama kenan yana jan sallah, ita kuma tana wurin dawafi. Ta ji shi yana karatu da suratul Tur. To wannan al-Imam Bukhari ya kawo shi ba tare da isnadi ba, kamar yadda dai kuka san ɗabi'an al-Imam Bukhari, wani lokaci haka yake fara buɗe littafi ko babi, musamman idan akwai wasu sharuɗa da bai cika mai ba na wurin inganci, sai ya kawo shi kawai haka, ya kawo shi kawai mu'allaqan. To Ummu Salma, asalin ruwayar tana da uzuri ne, sai ta nemi, saboda ta koka tana da uzuri ko rashin lafiya ko wani abu kamar haka, sai aka ba ta dama. To shi yasa ba ta cikin sahu ko ba ta cikin sallah. Wasu suka ce saboda ba wajibi ba ne a kanta, amma akwai ruwaya da ta maganan ita ta nemi uzuri. Don haka sai ya zamo ita tana can wurin a ɗawafi. Bayan ta yi ɗawafi, Annabi sassan shi kuma yana sallah, ta ji shi ya karanta wannan sura na At-Tur. Wace sura kuke, wace sallah kuke tunawa ya karanta suratul Tur kuma a baya cikin wanda muka ji? Na a Maghrib ma ya karanta suratul Tur. A Maghrib ya karanta wa Tur. Sannan a nan ma ya karanta. Ayoyinta nawa ne? Ku ɗauki ƙur'ani ku duba mana, ayoyin suratul Tur nawa ne? Ya karanta ta 49, ya karanta ta cikin Maghrib, kuma ya karanta ta asubahi. To nan ya daidaita tsakanin karatun Maghrib da subahi kenan. Bi ma'ana a cikin Maghrib ma ana yin karatu da ake dadewa kamar yadda ake yi a sallar subahi kenan. Duk da mun san wa Qur'anul fajr, inna Qur'anal fajr kana mashhuda. Malamai na cewa wannan ya nuna a tsawaita karatu a sallar subahi saboda mala'iku na halarta. Amma sallar subahi ne kadai mala'iku ke halarta? In na canjin aiki ne, suna tafiya da la'asar mako? Suna tafiya da la'asar, suna zuwa salloli daban-daban. Don haka dai a taƙaice yanzu muna fahimtar cewa ba alal itlaq ba ne cewa dukkanin karatun Maghrib ya zamo takaitacce. Randa limamin mai tsinke da karatu, ba mu da hujjan zargin shi. Ba za mu ce yana saba ma manzan Allah ba, ba za mu ce yana saba ma sunna ba, domin ya juzu kana iya ka samu dama a cikin Maghrib ka yi tsor, kamar yadda asubahi ma kake yin tsor. Annabi sallama ya yi haka. حدثنا مسدد قال حدثنا أبو عوانة عن أبي بشر عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما قال، عبد الله بن عباس زي بام labarin abin da ya faru, yace in talaqa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi ta'ifatin min ashabihi amidina ila suqi Ukaz. Manzon Allah ya shiga cikin sahaban shi, sun kama hanya za su tafi suq Ukaz, kasuwan Ukaz, wata kasuwa ce da ta shahara tun zamanin jahiliya. Aka ce wuraren Ta'if, hanyar Ta'if. To Annabi sallama cikin jama'a sun kama hanya sun tafi nan. Wa qad hila baina shayatin wa baina khabari sama. Amma Allah ya riga ya yi wani katanga yanzu tsakanin shaidanu da labarin sama. Allah dan hikiman shi ya sanya aljanu, su ne shayatin, suna iya zuwa sama su ji labarin mai ke faruwa.
Su ji labarin mai ke faruwa, don hikiman shi ya bar haka ya faru. Ba sun tsinka mai ka'idan shi ne na ba zai ya rufe ba za su iya ba kuma sun iya ba da ƙarfinsu ba, a'a, ya ba su sun yi. Shi yasa wani hadisin ya ce in suka je me zai faru, suka zo suka gaya ma boka, mu ce boka mutumin su a nan ƙasa, sai ya faɗa ma mutanen shi kaza zai faru. In kazan nan ya faru, sai ya ƙirƙiri ƙarerayi da yawa ya jingina ma wannan abin ɗaya da ya taɓa dacewa da shi. In an yi musu sai mutane su ce to amma ya taɓa cewa kaza zai faru kuma ya faru. To wannan fitina ce kawai Allah ya ƙaddari mutane su fada, sai su ta biye mai a haka cewa ya taɓa cewa kaza zai faru kuma abin ya faru. To wannan haka ya so. Amma daga baya sai Allah madaukakin sarki ya rufe hanya, yanzu ba za su iya ji ba kuma. A lokacin da suke halin tafiya an riga an rufe hanya, aljanu ba su iya zuwa kuma su ji kabarin sama, labarin meye zai faru. Wa ursilat alaihim shuhub, sai aka riƙa wurgin su da wuta, kaman jelan wuta wanda duk mukan gan shi ai yakan faɗi a sama, mukan gan shi ya taho haka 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 ya sauka. To irin wannan wuta shuhu ana wurgin aljanu ne da suke zuwa su ji labarin sama. Shi in aka ce shayatin, abin da ma tunaninka bai baka, to shi shaidan yana nan yana ganin zai yi ko shi tunanin shi na bashi zuwa a ji labarin sama, yana daga cikin abin da shayatin suke yi. To sai aka riƙa aiko musu da shuhu, ana wurgin su da wannan wuta din. Faraja'at ash-shayatin ila qaumihim faqalu, sai shaidanu aljanu kenan. In ka ce shaidan, in ka ce aljani, abu ɗaya kake magana kai. Dama ai shi shaidan ɗin ai ubansu ne, babbansu ne. Shi yasa aka ba mu labari cewa shi lallai innahu kana menene min aljinni ko fa fasaqa an amri rabbih. Shi dama cikin aljanu yake, sai fasikanci shi shaidan. Don haka yayan shi ana ce musu shayatin, aljani ne shi, su ma shaidanu ne su. Bi ma'ana duk abu ɗaya ne, jinsi ɗaya ne. Ba shaidan wata halitta ce ta daban ba, aljani kuma wani halitta ne na daban. Wani babban aljani ne, wani babban aljani ne shi shaidan. Allah ya tsare mu da sharrin shi. To sai suka taho suka samu mutanensu, wato suka samu jama'ansu kenan, tunda su ba mutane ba ne. Sai suka ce malakum, mun zira ido irin za ku je sama ku jiyo mana labarin mai ke faruwa ku dawo, kun dawo mana a firgice irin ba labari kuma me ya faru ne? Faƙalu hila bainana wa baina khabaris sama. Sai suka gaya ma jama'ansu, katanga yanzu ta shiga tsakaninmu da labarin sama, kuma yanzu kuma ba sauran jin labarin mai ke faruwa a sama, ba mu iya ji. Wa ursilat alaina ash-shuhub, bayan haka ma wurgi ake mana da wuta, an katange kuma ma ana wurgin mu da wuta, suke gaya ma manyansu ko jama'ansu. Qalu ma hala bainakum wa bain khabr as-sama illa shay'un hadath. Suka ce lallai kuwa mu muna gani ba wani abu da ya shiga tsakaninku yanzu da labarin sama face wani abu ne yanzu ya auku a duniya. Akwai wani abu da ya faru a duniya, shi ya sa ma al'amarin ya canza. Akwai wani muhimmin abu da ya faru kenan, shine wani abu wanda yake ya faru. Fadribu mashariq al-ardi wa magharibaha, mashariq al-ardi wa magharibaha, fanzuru ma hadha allazi hala bainakum wa bain khabar as-sama. Dan haka ku bazu cikin duniya, kudu da arewa, gabas da yamma, ku je ku gano menene ya faru nan yanzu da ya canza mana tsari. Yanzu ba a iya jin labarin sama abin da yake faruwa, akwai wani abu da ya faru. Sai aka ce a bazu dama da hagu, gabas da yamma, ko ina, sama da ƙasa, a je a gano menene ya gudana ne haka muhimmi.
Fansarafa ulaika alladhina tawajjahu nahwa Tihama ila an-nabi sallallahu alaihi wasallama wa huwa.